A ba ku yara da masu muku hidima, su ma baƙaƙe mugaye marasa kirki. Ba haka wannan shi ma in haka ne kaga sai ka ce ya zo. Saboda Allah ya hore mana azzalumai, in dai azzaluman shugabanni ne, to Allah ya hore mana su, wanda ba su da tunani akan ya za ku da rayuwarku. Iya daga cikin abin da ya cuce mu game da shugabanninmu shine kowa duniya yake nema. Mai biliyan 10 a cikinsu, biliyan 50, biliyan 100 ƙari yake so. Sai ka tsaya kai tunanin mutum, to wannan kuɗin ina za ka more su? Kuma kuɗi ne wanda ba naka ba ka je ka ɗiba. To ya za ka in ka je gaban Allah babu wannan tunanin? Kuma har ta kai ta kawo fa a matsayinsu na shugabanni musulmin cikinsu, saboda wannan harkar ta ɗibar dukiya da waye da sauransu, kowa so yake kai ɗan uwansa ƙasa. Wannan shi ne shugabannin Najeriya. Ku su azabtar da ku da yunwa da babu da fatara da talauci, su kuma su je suna rigima da junansu akan interest. A'a, babu tunanin cewa Allah maɗaukin sarki zai titsiye ni a ranar alkiyama ya tambaye ni yaya ne. Wanda duk wanda yake rayuwa a cikin al'umma yanzu ya san halin da talakawa suke ciki. Mafiya yawan mutane ba sa samun abinci sau uku, amma ba za a je a yi wannan tunanin ba. Kuma iya daga cikin abin da aka jarrabe mu, musamman mu arewa, musamman mu arewa, za ga duk gwamnan da ya zo to so yake sai ya ci mutuncin na baya. Duk gwamnan da ya zo sai ya ci mutuncin na baya. Kila in ka je Jigawa haka ne, in ka zo Kano haka ne, in ka je Kaduna haka ne. Da a ce damuwa muke da jin cewa ni ba zan saba ma Allah ba, ba zan zalunci talakawa ba, ba zan ɗebi dukiyarsu ba, wallahi da al'amuranmu sun gyaru sama da haka. Inda matsalar take, ni ina ɗiban dukiyar gwamnati ba da haƙƙi ba, sannan kuma ina aibata wanda ya yi haka, ma'ana ina aibata wani da laifina. Kaga ba za a gyara ba. Ya ina yin laifi kuma ina aibata ka da naka laifin? Misali ya kamata na bayar, ni kan na ci dukiyar al'umma, kai ka ci, in na kwato nan gaba wani ba zai ci ba. Amma kai ma kana barin gwamna ko shugaban ƙasa ko wani mukami, to za a ringa bankaɗo abubuwan da kai na ba daidai ba. EFCC da ICPC da duk wani agency da yake yakar corruption za a ringa kama ka a ciki. Kuma ba sharri aka ma ba, da gaske ne ka ɗiba, ba sharri a ciki. Shi sa tare na faɗo ta magana da azumi a tafsiri, sai mutane suke ganin irin kamar siyasa ce. Ba siyasa ba ce. Ko yanzu ka gwada, in dai za ka sa wani mutum a gaba kana son dole sai ka tozarta shi, wallahi wata ran sai Allah ya ɗora shi a kanka. Ina tabbatar ma da wannan. Kyakkyawan misali, yara nawa a kora a kasuwa bisa zalunci, yanzu me suka zama? Masu gidan sun dawo yaransu, saboda tozarta su aka wulaƙanta su ake so a yi. Kar ka yadda ka sa wani ɗan adam abu sai ka tozarta shi. Duk mutumin da ka gan shi a sama, to binciki jarabawa da ya faɗa. An za a tare shi ta nan bai taru ba, za a tare shi ta nan bai taru ba, za a tozarta shi a can bai tozartu ba, da ƙarshe sai zo ya zama saman waɗanda suke mai wannan abu. Shi sa na faɗo ta magana, bari maimaita muku ita. Duk shugabanninmu da suka yi gwamna a Kano, wanda ya fi kowa sauƙi in za ka yi adalci ko ba ka san sa, shine Malam Ibrahim Shekarau. Shi ya fi kowa sauƙi, shine adalci. Ya ba local government kuɗi, talakawa sun warwasa, an yi abubuwa da talakawa suka mora. An yi abubuwa, ban ce ya yi komai 100% daidai ba, amma dai ba na jin muna da wani gwamna da ya yi irin abin da ya kuma aka samu walwala irin ta zamaninsa. Da babu. Bayan sa wasu sun biyo, to sai zama waɗanda suka biyo kullum na sha faɗa, in ka ɗauko Ganduje ba za ka zo ka ce 100% duk abin da ya yi daidai ba. Ya yi abubuwa masu kyau, kila kuma ya yi waɗansu marasa kyau. Shi ma shekaran ya yi abubuwa masu kyau da yawa, kila kuma ya yi wasu marasa kyau. Bayan shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zo, shi ma ya yi wasu abubuwa masu kyau, kuma wasu ya yi ba masu kyau ba. Za a iya samun wannan.
To amma kullum ka ringa tsayawa, me yasa wai shi Ganduje kullum so ake sai an tozartar da shi, an kai shi ƙasa da irin laifin da waɗannan na bayan suka yi? Ko me yasa bai je ƙasan ba? To ba dan bai da laifi ba ne, wallahi ba dan bai da laifi ba ne. Shi Allah yana da ka'ida, sai kai laifi 99, in kai nagarta ɗaya Allah sai ya shafi ma 99, ya riƙe ka da nagartan nan ƙwaya ɗaya. Shi kuma ɗan adam sai kai nagarta 99, kana yin laifi ɗaya zai ruguza ka. To Allah ko baya son haka, baya son tozarta ɗan adam. Shi sa manzal salma ya ce man satara musliman satara kullahu fi dunya wal akhirah. In ka sitarta musulmi a duniya, to kai kuma Allah zai ma sitara a duniya da lahira. Wasu sai suka magana suka ce wai na ce wai faifan dala da aka kama Ganduje ba laifi ba ne. Ba na ce ba laifi ba ne, laifi ne mana, in ya tabbata laifi ne. Amma wannan kuɗin da yake karɓa, sauran gwamnoni da suka bayar da kwangila ba su karɓa ba? To tunda sun karɓa, su me yasa ba a sa musu kyamara an ɗauko su su ma an tona su ko an tona musu asiri? Me yasa shi aka yi masa? Ba fito fili ba, yaudararsa aka yi, aka je da kyamara a inda yake karɓa aka ɗauko hotonsa. Sauran me yasa ba a yi musu ba? Bayan addinin musulunci ya hana tsananta bincike, wala tajassasu. In adalci ne, yadda aka yi masa su ma a yi musu a gaba, za a kama su da laifi ba. Sannan abu na gaba, waɗanda suka mai wannan abin, ka gaya mun wanda hankali sai yake a kwance yanzu. Wasu ma sun gudu sun bar ƙasar, bai sai su dawo ba, ba su isa ba. Wasu kuma sun kasa nutsuwa. To abinda nake so in kai kansa shine, kar mu yadda a rayuwa duk nan gurin wanda kaga ya ci gaba a cikin muhanni, in ka je ka same shi zai gaya ma cewa su wani sun mun kaza, sun mun kaza, sun mun kaza, amma ga yadda Allah ya da ni. Ka'idar Allah ce, in dai ka sa mutum a gaba cewa sai ka tozarta shi, sai ka wulaƙanta shi, to Allah zai zo ya zama gatansa. Amma in ka ƙyale shi da zunuban da ya ɗauko kansa kuma, sai Allah ya kama shi. Saboda Allah duka yana son bayansa. Bari ba wani misali na ƙarshe. Ka ɗauko Goodluck Ebele Jonathan, lokacin yana kan mulki, ‘yan arewa ba irin gaba da ƙiyayyar da ba su yi masa ba, ko adalcin minti ɗaya ba a masa. Kai a lokacin zaɓen ma in ka ce a roƙi Allah alkhairi, to ta za ka ɗan PDP ne a zage ka. Aka tattara, aka tattara, aka kore shi, aka je aka ɗauko la ya sunan laha aka sa. Daga sa wannan Najeriya ta lalace zuwa yau. Ko shi na yanzu sawun ɓarawo ya taka. Najeriya ta muguwar lalacewa ne daga 2015 zuwa 2023, shekara 8. Me ya jawo? Saboda wancan, saboda ba namu ba ne, mu mai adalci ba, mun tozarta shi, mun wulaƙanta shi. Mun kawo namu, shi kuma namun da ya tashi sai tozarta mu, ya wulaƙanta mu. Shi sa ita rayuwa ka yi haƙuri. In ka ce wane ba zai ɗaukaka ba, to kai ma ba za ka ɗaukaka ba. In ka ce wane ba zai ji daɗi ba, to kai ma ba za ka ji ba. Ƙa'idar rayuwa shine a yi adalci. Ba laifi ba ne yanzu a ce na zama gwamna, in ce zan yi bincike daga 1999 zuwa yau, duk wanda ya ci dukiyar al'umma ya dawo da ita. Wannan adalci ne, adalci ne. Gwamnan 99 zuwa 23 in ya ɗauka ya dawo da shi, na 2003 zuwa 2011 in ya ɗauka ya dawo da shi, na 11 zuwa 15 in ya ɗauka ya dawo da shi, na 15 zuwa 23 ya dawo da shi. A matsayina da na zama gwamna, in na yi wannan na yi adalci. Amma idan na zo na ce a iya wanda suka yi gwamna daga 99 zuwa yau guda ɗaya kawai zan bincika, wannan ba adalci ba ne, zalunci ne. Me yasa za ka bincike shi? Shine dan kana adawa da shi. Me yasa waɗancan ba za ka bincike su ba? Shine dan kana son su. Ba a addini akan wannan. Manzala sai salama, wata baiwar Allah ta yi sata, aka sa har Usama ya zo ya nemi ceto a gurinsa. Abin da ya gaya masa ya ce lau anna Fatima binta Muhammadin sarakat, ya ce da a ce Fatima ‘yar manzan Allah sai salama za ta yi sata, laqata'tu yadaha, da sai na yanke hannunta. Shine adalci. Kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah. Allah ce walau ala anfusikum aw alwalidain wal aqrabin in yakun ganiyan A fala tattabi hawa an ta'dilu. A in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima. Fala tattabi hawa an ta'dilu wa in talu aw turidu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Wannan shine ka'idar adalci. Kuma shugabanninmu ba za su taɓa daina zalunta mu ba, saboda mu ma zalunta kanmu muke. Akan ra'ayin siyasa, ko dokar ƙasa zaka duba section 40 na 1999 constitution, ɗin nan gurin da muke zaune a matsayin mu na 'yan Najeriya, an ba mu dama mu shiga jam'iyyar da muka ga dama ko kuma mu kafa tamu. Za mu campaign, za mu propaganda don a zaɓe mu. Amma yanzu musamman a Kano sai zama akwai waɗanda in ba jam'iyyar su kake ba, to kai sunan ka maki. In kai magana kuma akan abin da suke yi ba daidai ba, to zagi har na tsaman nama sai an yi ma. Shi sa su maganin irin wannan mutanen, ko in sun zage ka, ka ringa ji a ranka wannan fa albarka suka samu. Dan baka ji haka baka iya faɗa gaskiya ba. Shi sa ni in suka zage ni, wallahi ji nake kamar sun ce Allah ya ma albarka. Ba ruwan da wani zage su. Kuma yanzu tun da ake gaban nan da rigiman nan a Kano, waye buƙatar ta biya? Wani an kai shi ICPC, wani an kai shi EFCC, wani an yi mai bidiyon dala, wani an mai kaza, ba wanda hankalinsa yake a kwanci. Me hujja? Saboda na ce kai ba na son kwanciyar hankalinka, to ni ma sai Allah ya tayar da na wata wani hanyar. Amma inda za mu yi haƙuri, mu kamanta daidai, mu wa kanmu adalci, mu wa talakawa adalci, wallahi da sai Allah ya kula da mu. Wallahi sai Allah ya kula da mu. Amma mun ɗauki mulki wata gada ce kawai ta zalunci, gada ce kawai ta zalunci da tara dukiya da za ga mutane sun tara wa 'ya'yansu. Yanzu bari ma misali, a ce ni gwamna ne, ai ba buƙata a dangina sai an samu kwamishina, sai an samu SA, sai an samu kaza, saboda ni zan ɗauki ɗawainiyar 'yan danginmu. Kai ma sai a ba kwamishina don ka ɗauki 'yan danginku. Malam Abba kwamishina, wani a bashi chief of staff, wani a bashi sakataren gwamnati, kowa ya kula da 'yan uwansa da 'yan unguwarsu ko 'yan local government ɗinsu. Amma sai ga mutum shine gwamna, ɗansa ne kaza, ƙaninsa ne kaza, wane ne kaza, sai a lissafa mutane 30, 20 kawai, wai duk suna da mukami a gwamnatin saboda kawai yayansu. Su duk masu mukami ne, ku kuma duk a talakawa. Amma kuma ku zo duk kuna zagin junanku saboda tsabagen rashin hankali. Ku abin da kuka yi riba ku shine ku yi zagi, su kuma ribar su shine su ɗebe kuɗaɗen al'umma su ware. Allah ya sa mu gane. Amma iya daga cikin jarabawar da Allah ya mana shine shugabannin da Allah ya ba mu, ba su da tausayi. Ba na mantawa tare da azumi gwamnan Kano yake faɗa akan ciyarwa, ya ce shi abin da ke bashi tsoro, ko babba ko ƙarami, duk wanda ka ba amana sai ya ci. Wallahi malam, wasu labaran dan dai kawai sun shafi wani ne, bai kamata ka faɗe su ba kawai. Amma wani abin zai baka mamaki, a ce ma wane ne ya kaza, wallahi abin sai baka mamaki. Allah ta'ala ya tsare mu. Albabu Thani, babi na biyu, fi mashtamala alaihi sunnatu min at-tahdhir min al-ahwa'i wal bid'i. Babi na biyu cikin abin da ya haɗu akan abin da sunna ta haɗu akai na razanarwa daga son zuciya da kuma bid'a. Sunnar manzo sallama tana razanarwa akan son zuciya da bid'a. Dole sai ka nisanci son zuciya, dole sai ka nisanci bid'a. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallama ya ce, ba da al-islamu gariban, musulunci ya fara bako. Me yake nufi bako? Da aka zo ana yin sa, mutane sai suke ganin ai wannan bakon abu ne. Haka ne ko? Farkon bayanan Annabi sallama, sai ma da aka je ana buya a waɗansu guraren ake ibada saboda tsabagen musuluncin bako ne. Manzo Allah ya ce wa sayaudu gariban. To bayan zamanin Annabi sallama kuma da sannu wannan musuluncin zai dawo ya zama bako. Muna gane? Da sannu zai dawo bako. Fatuba lil guraba, ma dalla da mutanen da suke baki. Ko kuma kace wata, sai kace wata bishiya ce aljanna tuba, to ta tabbata ga mutanen da suka zama baki, ma'ana masu riko da addini. Kila man hum ya rasulullah? Ko kace aljanna ta tabbata a gare su. Sai aka ce da manzo Allah, su waye ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala, sai ce alladhina yasluhuna idza fasada an-nas, su ne wanda suke yin gyara idan mutane sun ɓaci, su suke yin nagarta a lokacin da mutane suka ɓaci. Ko alladhina yuslihuna idza fasada an-nas, mutane wanda suke yin gyara idan mutane sun lalace.
Ashe al'umma za a same ta lalace, dole a samu wanda za su ringa yin gyara. Wa fi lafzin akhar, shi wannan lafzin hadisi ne sahihi, bal ma hadisi ne cikin Muslim. A wannan lafzin sai ce annuzza'u min alqaba'il, mutanen da za zare daga cikin kabilu. Me yake nufi da zare? Mutanen da za a dan zazzaro, sai ga mutum yan gidansu kamar mutum 10 duk yan bid'a ne, duk masu kewaye da shi yan bid'a ne, kawai shi kadai sai ya fahimci sunna. To ne yana cikin annuzza'u, ma'ana mutanen da za a cicciro daga cikin, idan ka ɗauki izala a da, za ga mutum sai ga duk danginsu shi kaɗai ne ɗan izala, karab danginsu shi ne kaɗai ahlus sunna, sauran duk yan bid'a ne, da haka zai sha tsangwama. To shine ya ce su ne waɗannan irin wannan mutanen. Wa fi lafzin akhar, a wani lafazin Annabi sallama yake cewa unasun salihuna qalilun fi unasi su'in kathir. Mutane ne salihai amma yan kaɗan ne, za a gansu a cikin mutane da yawa kuma wanda su ba salihai ba ne. Man yaqsihim aktharu mimman yuti'uhum, wanda yake bin su, wanda yake saba musu sun ninninka waɗanda suke bin su. Haka ahlus sunna suka fara. Shi isa kaga dattijan nan na izala na faɗa da azumi, za a gansu dattijan da zaka same su yin shekara 70, 60, 70, wanda da suka fara izala tun 1978, 79, 80 har zuwa ma ƙarshen har zuwa ƙarshen 80s, daidai 1990. To waɗannan wahalar da suka sha ba ƙarama ba ce, saboda sun zo da bakon addini. Kuma a lokacin su ma sun yi zafin kai, kuma wannan zafin kan ya taimaka sunna ta yaɗu. Wannan dattijan da kake gani an ƙwace wani mata akan sunna ya haƙura, an koro wani a kasuwa ya haƙura, an koro wani a gidan haya an watso mai kayansa ya haƙura. Kai da yawan su ma an kashe su a yaƙin Mai Tatsi ne. Da aka zo ana faɗan Mai Tatsi ne, sai a ce ai su ne Mai Tatsi ne, aka kashe su. Aka fuska rayu. Ku zo kuna sallah a sa yara 'yan iska su ringa jifan ku da duwatsu, a fasa wannan kai, ai wani kaza, ai wani kaza, duk wata dama da suke sai an rushe ta. Haka suka fara. Shi sa da azumin na faɗa, na ce a wancan lokacin su a takure suke, na ce amma mu a yanzu ba wata sunna da za mu faɗa ba, babu ita. Ba wani mutum a duniya yanzu a Najeriya ko a Kano da ya isa za mu ci abu kaza sunna ne ya hana mu mu faɗa ko mu aikata, ba zai yiwu ba, babu shi. Domin ba abin da Allah bai ba mu. Mu yanzu abin da ya kamata mu gode wa Allah mu mai da'a, amma ba abin da Allah bai wa ahli sunna ba. Muna da 'yan boko, in turanci kake buƙata za su je su turanci, har professors muna da su, muna da ma'aikatan gwamnati, muna da masu kayan sarki, ina nufin soja da ɗan sanda da custom da waye, duk muna da su. Muna da samari matasa wanda yanzu idan ka zo gurin karatu mu ga ce zaka mana hayaniya sai mu sa Allah kaɗa ma duka, ko ba abin da zai faru. Amma wannan dattijan da kake gari, shi sa in ka gansu ka girmama su, ka mutunta su, ko ka ninka sa ilimi so dubu, su ne suka share ma gadar, suka ɗauke wahalar, yanzu ka zo kana rayuwar ka yadda kake so. Naka dole sai ka mutunta su. Yanzu abin da sunnan mata zama gayu, yanzu ba sunna gayu ce, yanzu a ganka ahlus sunna ma kawai dan gaye ne, wayewa ne wannan. Ka taba dan boko dan bid'a ba a samu, sai tsiraruwan da suka taso a gidansa. Amma duk wani dan boko da ya wayo ya digiri na ɗaya na biyu na uku za ga ahlus sunna ne. A yanzu sunna ta zama gayu, kowa ma shiga yake. Amma wannan dattijan wallahi wahalar da suka sha sun salwantar da rayuwarsu, sun salwantar da dukiyarsu, sun salwantar da mutuncinsu. Amma wani kawai sai taso sai rena musu hankali. Dole sai ka girmama su. Shi sa na irin wannan dattijan girma suke da shi a idona, saboda na san su suka share mana gadar, mu kuma yanzu muke faɗar abin da ma ga dama, ba yadda za a yi da mu, ba zai yi ba. To da haka dai addini zai dawo bako. Me ake nufi zai dawo bako? Malamai za su yi bayani. Malam ya ce wa mana hadal hadis, ma'anar wannan hadisin shine annahu lamma jaa Allahu bil islami, yadda sha'anin yake lokacin da Allah ya zo da ya kawo mana musulunci, fa kana ar-rajulu idza aslama fi qabilatihi wa hayyihi gariban fihim, sai ga mutum idan ya musulunta, ya karɓi musulunci a cikin kabilarsa da unguwarsu, sai ga ya zama wani bako, domin yana yin abubuwan da ba shi mutane suke yi ba. Kuma ga lokacin da izala ta zo, kawai izala suka ringa zuwa da bakin abubuwa, suka hana shan rubutu, suka hana salaya, suka hana ɗaura guru, suka hana maulidi, duk wani abu suka hana.
Suka ce sadaka uku biɗa ce, ta bakwai ma biɗa ce, ta 40 biɗa ce, ta duk an saba a lokacin. Duk an saba da wannan ana yi. Ana bautar shehunnai. Me bautata musu? Su ce ma abu kaza halal ne ko ya saba suna ka yadda, su ce haram ne ko hakan ya saba suna ka yadda. Haka ake yi. Amma yin izala suka duro suka ce a kuma suka yi zafi ma suka ce kai ba a cin yankan mushriki, duk wani mahauci wanda ba ahli suna ba kawai mushriki ne, in yanka ba a ci. Sai ga mutum zai ci nama sai ya wata doguwar tafiya, ko kuma su haɗa kai su siyo akuya ko tinkiya ko rago, su haɗa kuɗi a yanka a raba, kowa a bashi je ya ajiye ringa miya a gidansa, amma ba za a ci na mushrikai ba. Amma kai yanzu mushrikin ne ma zai gaice ka je gidansa kawai ka baji. Su akwai alwala wal bara. Su ba su ilimi ba ne irin yanzu, amma wallahi da suna da ilimi irin yanzu tasirin da za su yi mu ba za mu ba, saboda su aljanna kawai suke hangowa. Irin wannan izala fa riga mutum zai sai ya tafi wa'azi, rigarsa da yake sawa wacce tafi kyau sai da ita ya tafi wa'azi. Shi sa wata ran kala rawi zo yana sai da irin layan nan bara, wani ya tashi ya ce kai ba za ka zo ka siya ba? To ko wani a gurin ya ce ko ɗan izala ne, ya ce to kai imanin ka iri ɗayan na izala, ɗan izala da zai sai da rigarsa ya tafi wa'azi, kai za ka iya ne? Haka waɗannan suka yi. Kuma da idan baka da kuɗin wa'azi ɗin nan gurin sai an tara ma, in baka da lafiya baka da kuɗin magani ɗin nan sai an tara ma. Yanzu muna yi shine addinin, amma ba ma yi.